Amma haka kawai sai a ɗauki wata matsala ɗaya wadda tayu da aka samu saɓanin ma kowa yana da tasa madogara. To a ƙyale kowa ya riko da tasa madogaran mana, a maimakon a yi ta faɗa a mai da abin ya zama husuma tsakanin na baya. Wannan babban abin da yake jawowa shine idan ya zamo abin da aka sa a gaba bara a sanni ba a san addini ba. In an sa a san addini a gaba, wato abin da ake ƙoƙari shine al'umma ta san addini, ba wai shi mai faɗar a ce an san shi ba. To irin wannan ba za ta faru ba. Amma galibi irin wannan ne abu na farko. Abu na biyu, gajartar ilimi. So da yawa gajeren ilimi shi ke jawowa a ta cece kuce a kan matsala wadda tayu a mahangan addini ma tana da fuska biyu. Abin bayani a nan shine duk yadda wani zai zo daga baya ce ya san addini, bai kai kamar sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ke kan gaba wajen fahimtar addini. A gabansa aka saukar da Qur'ani, a gabansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, a gabansa aka nuna yanda za a aiwatar da abin da yake ya zo a Qur'ani ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma a sannan babban abin da za mu duba shine akan sami bambancin fahimta tsakaninsu, amma abin bai kai ga wato a ce an ta cece ku ce ana sukan wannan, ana sukan wannan, wannan na sukan wannan ba. A'a, in dai magana ilimi zai karɓa, tana da fuska a ilimi, ya zamo an samu bambanci a wajen fahimtar ta, kowa ya zamo fahimtarsa akwai ɓangare na ilimi a ciki, haƙura suke, ba sai lalle an wa juna raddi ba. Mu ɗau mas'ala ɗaya misali. A Ƙur'ani Allah yana faɗa mana: wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun. Ƙuru'un ɗinnan lafazi ne na Larabci wanda yake ɗaukan ma'anoni biyu, yana ɗaukan a ce jini ake nufi, yana ɗaukan a ce tsarki ake nufi. Duk ya tabbata a Larabci. Akwai baiti lima ra'a fiha min qurui nisa'ika, wanda anan a shayi amfani da ƙuru a ma'ana tsarki. Akwai wani kuma da ke faɗa yura lahu qar'un ka qar'il ha'ir, za a gan shi idan sa ya jajawur kai ka ce jinin mace wadda take jinin haira. Nan yi amfani da ƙaru, amma shi yasa sahabbai akwai da yawa manya wanda suka ɗauka cewa ƙuru ɗin ana nufin jini ne, akwai wasu manya da suka ɗauka cewa ana nufin tsarki ne, amma kowa ya amfani da fahimtarsa aka zauna. Tsakanin ɗa da uba ma sai a samu ga yanda uba yake hange, ga yanda ɗa yake hange, amma a zauna lafiya. Abdullahi ibn Umar yana ganin ƙuru tsarki ake nufi, mahaifinsa Umar ibn Khattab yana ganin jini ake nufi, Aisha tana ganin ƙuru tsarki ake nufi, mahaifinta Abubakar Siddiq yana ganin jini ake nufi. Aka zauna lafiya, ba a tsaya ce ce ku ce ba. To amma yanzu abin da yake faruwa ƙarancin ilimi da ƙoƙarin sai an sanni, saboda koyaushe akwai wata magana ta Larabci da take cewa khalif tu'raf. Koyaushe ka zo da abu sabo, wannan zai ba da dama a ce duniya ta san ka. In abin da ake ta faɗa ne ka faɗa, ba lallai duniya ta san ka ba. To yanzu kuma da ya zamo galibi buɗe bakin da ake yi a yi magana kusan dosar duniya ta san mai buɗe bakin ya fi ƙarfi a cikin manufa, da ƙoƙarin a san addinin Allah ne ya mamaye komai, da irin wannan saɓanin bai faru ba. Kuma ban abin da yake akwai a yau, matuƙar za a samu sa'insa tsakanin malamai, to sai kaga jahilan da suke shiga cikin magana, abin ya yi yawa, kuma sai ya kai ga ɓaci ma. Duk yanda malamai za su iya kaiwa da gyara lafazinsu, to amma su na ƙasa ba za su yi wannan ba, saboda daman wani abin da yake zuciyarsa ya zai ci mutunci ko ya zai irin wannan abu ganganu haka baƙaƙe a kai. Shi yasa gaskiya wajibi ne ma a yanzu mu dawo mu ƙara fahimtar da al'umma abin da ake kira adabul khilaf, wato ladabin da yake wajibi a yi riƙo da shi in an sami bambancin fahimta. Wani lokacin wasu abubuwa da dama wanda ake kai su wani matsayi, matsayinsu gaba ɗaya a addini ba wai haka yake ba, amma kuma saboda ya zamo kamar wata dama ta aita suka tsakanin juna, sai ya zamo a kai su haka. Shi yasa do Allah a gane, idan muka wayi gari ya zamo watan Ramadan ya zo, a maimakon mu fuskanci ibada.
Nan da aka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fuskantar ibada yake a cikin musamman a goman ƙarshe, ya zama mu babban abin da muka fuskanta shine mu keta juna, a nuna wani iliminsa bai kai ba, ai akwai wani abu ma da bai sani ba. To gaba ɗaya mai muka amfana? Ga al'umma ana cikin jahilci, ga al'umma ana cikin ɗabi'u munana, ba mai ƙoƙarin gyara wa'annan ɗabi'un ba, ba mai ƙoƙarin koyarwa ba, a'a mun yi ƙoƙarin kawai a ɗora jama'a akan jayayya. Meye amfanin a tsaya a wata matsala wadda ba lalle muhimmiya ba ce ta ɓangaren masalan tauhidi, alhali mutane ba su iya sallah ba? An san tauhidi shi ke kan gaba, amma akwai abin da yake muhimmancinsa ya kai, akwai abin da ba muhimmi ba. Yanzu misali magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, mun sani tsakanin sahabbai akwai bambancin fahimta. Akwai wanda suke faɗa cewa sanda aka Isra'i da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, akwai wanda suke ganin cewa a'a, ai gaba ɗaya ma ba za ta yi a ce a wannan rayuwar ɗan adam ya ga Allah ba. Wannan matsala ce ta tauhidi, amma wannan bata sa tsakanin sahabban nan an samu rashin jituwa ba, ko wannan yana kafirta wannan, ko yana cewa wannan a ɗan bid'a ne. Kowa ya dogara da wasu hujjoji da yake ganin su ne madogara, ba tare da ya taɓa mutuncin ɗayan ba, ba tare da ya yi suka a addinin ɗayan ba. To amma mu a yau babban abin da muke faɗawa ciki shine da an ɗan samu bambancin fahimta, to wannan kuma sai ya kai zuwa matsayin a ta sukan juna, a ta ɓata wakaci akan wannan, a maimakon ga abubuwa da yawa al'ummar musulmi yanzu suna buƙata, musamman in muka dawo ɓangare biyu ko kusan ma a iya cewa ɗaya ne, ɓangaren zamantakewa ta iyali. A yau rayuwar musulmi na buƙatar a tsaya tsayin daka a faɗakar da musulmi muhimmancin riƙe iyali da haƙƙoƙin ɓangarori na iyali a kan juna. Misali, haƙƙin miji akan matarsa, haƙƙin mace bisa mijinta, haƙƙin uba bisa ɗansa, haƙƙin ɗa akan uba. Wannan gaba ɗaya kamar ba tafi da abin muke yadda ya dace in ka duba, amma irin wannan gaba ɗaya sai ya zama ba shi ake ƙarfafawa ba. Sannan akwai haƙƙin a samari, musamman a kan iyaye da akan hukuma. Rashin kula da wannan shi ya jawo matsaloli da yawa suka faru, irin yadda aka bari wa'yansu sun waye gare sun koma a daba a cikin garuruwa, wasu sun koma 'yan masu sata mutane, kidnapping, a ƙauyuka da jejina. Duk ba wani abin da ya jawo illa rashin kula da iyali, illa rashin kula da matasa. Kamar musulunci bai zo da wani abu akan wannan ɓangaren ba. Gashi abin da ake ta fama da shi, amma haka kawai sai a ɗauki wata matsala ɗaya wadda tayu da aka samu saɓanin ma kowa yana da tasa madogara. To a ƙyale kowa ya riko da tasa madogaran mana, a maimakon a yi ta faɗa, a mai da abin ya zama husuma tsakanin na baya, na baya su ɗauki abin su mai da shi wata kasuwa, a ta cin kasuwa, a zagi wannan, a zagi wannan, a soki wannan, a soki wannan. Ya kamata mu dubi do Allah yadda al'umma suke ciki.
RFI.